أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa kuma mai komi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai girma, domin shi wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abokan zaman mu Kiristoci, ine muku gaisuwa ta addinin Musulunci wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mu gaya muku, wassalamun ala man ittaba al-huda, tsira da amincin Allah su tabbata ga waɗanda suka karɓi shari'a suka yi aiki da ita, wato waɗanda suka bi shari'a kenan. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the world. May the peace and the blessings of Allah continue to shine upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his blessed families, companions, and other believers till the day of judgment. Brothers and sisters in Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. And our Christian brethren, wassalamun ala man ittaba al-huda. May the peace of Allah continue to shine upon those that follow the guidance of the Almighty Allah. Today we are going to continue with our topic. A yau za mu ci gaba da darasinmu. Jesus did not die on the cross of Calvary. Yesu Almasihu bai mutu akan gicciye ba. In my last lecture, I have quoted some Quranic references and biblical references to prove to you that Jesus did not actually die on the cross. And I quoted the verses of the Bible where Jesus was even hiding himself from those that people that wanted to kill him. Na kawo muku hujjoji a cikin Alkur'ani da Bible na tabbatar muku cewa Yesu Almasihu bai mutu akan gicciye ba, kuma wani rai baya mutuwa domin wani rai. That no human being or soul will die for the sins of another person. Everybody will bear his own iniquity and act of unrighteousness or righteousness. Kowa yana mutuwa domin laihinsa, kowa yana girba abin da ya shuka. I quoted the verses of the Bible and the Quran to prove to you that Jesus did not die for your own sin. Cewa Yesu bai mutu domin zunubanku ba. Wannan tatsuniyar gizo da ƙoƙi ce, zunubin kana nan kanka, ka tuba ka gyara halayenka sai ka samu rahama Allah. Repent and amend your work and you will get the mercy of the Almighty Allah. And I even asked some questions that have not been answered. Kuma na yi wasu tambayoyin da har yanzu ba a bani ansa ba. That if the purpose of the coming of Jesus was to die for the sins of men, cewa in Yesu ya zo ne domin ya mutu domin laihin mutane, why was he hiding when his people were looking for him to kill? Me yasa yake ɓoyewa a lokacin da ake biɗarsa a kashe shi? Why was he hiding? Eh? Answer that question. And why was he even praying? And I even told you the reasons why the Jews wanted to kill Jesus. Na faɗa muku dalilan da yasa suka so su kashe Yesu Almasihu, don ba su yarda da shi ba. Shi ko yayi addu'a, Allah kuma ya kare shi. Now, when Jesus Christ was aware that the Jews were after his life, a lokacin da Yesu Almasihu ya tabbatar da cewa lalle wa'annan Yahudawa suna neman su kashe shi, and that he was informed by the angel of Allah, mala'ikan Allah Jibril, the Holy Spirit informed him. Mala'ika Jibril ya faɗa masa. You go and read the Gospel of Barnabas, you will see that. Mala'ika Jibril ya faɗa ma Yesu Almasihu, kenan Allah ya sanar da Yesu Almasihu ta hanyar mala'ika Jibril cewa ga abin da Yahudawa ke shiryawa a kansa. What precaution did Jesus take? Wani irin mataki ne Yesu Almasihu ya ɗauka in order to defend himself, domin ya kare kansa daga mutuwa?
Or did he just went and handed over himself? Shin ko ya je ne ya miƙa kansa ga waɗanda za su kashe shi, ya ce, "Ai da ma na zo ne don in mutu, gani ku kashe ni"? Yeah, even before I come to die, so take me, go and kill me. And you will also be rewarded, kuma za a ba ku lada don kun cika aikin Allah. Cewa ya aiko Yesu don ya mutu kuma ku ko kun kashe shi. Kenan lada gare ku ko? Ba zanubi ba. Yes, because you fulfill the assignment of God. So you will be rewarded for that. In dai Yesu ya zo ne ya mutu, kuma aka samu waɗanda sun ka kashe shi, to su lada ma za a ba su don sun cika aikin Allah. But unfortunately for the Christians, even the Judas Iscariot, the masterminder, the one that masterminded or the plan to kill Jesus by betraying Jesus, as you said in your Bible, was cursed by Jesus. Hatta shi wanga Judas Iscariot wanda an ce yana cikin sahabban Yesu, wanda ya kauce ya shiga cikin wa'ancan a kashe Yesu kamar yadda kuka rubuta a cikin Bible ɗinku. To shi ma ai Yesu ya la'ance shi, da Yesu ya gano cewa yana cikin masu shirya makirci a kashe shi. When Jesus understood that he was among the conspirators to kill him, Jesus cursed him. In the book of John, chapter 13, verse 2, that it was Satan that incited Judas Iscariot to kill Jesus. Shaiɗan na sa hannu ne ga cikin abin mai unhwani. Duk abin da Shaiɗan ya san yana unhwanin mutane zai sa hannu ne ciki. Can Satan masterminded the plan of your salvation? Shaiɗan zai sa hannu? If actually the death of Jesus was for your salvation, in mutuwar Yesu Almasihu don ceton ka ne, Shaiɗan zai sa hannu a cece ka? To ya aka yi Shaiɗan ya haɗa baki da Judas Iscariot don ya yi betraying ɗin Jesus, ya saishe shi for 30 silvers according to the Bible? Ya karɓi kuɗi. All these questions deserve answers. So, what precaution did Jesus took? Wani irin mataki Yesu Almasihu ya ɗauka when he understood that they were planning against his life? A lokacin da ya fahimci suna son su kashe shi, suna shirya makirci, that a plan had been hatched in the house of the chief priest called Cephas. A lokacin da ya gano an yi zama gidan Kefas, babban malamin Yahudawa, don a shirya makirci a kashe shi. In Matthew chapter 26 verses 3 to 5, a Matta Sura 26 aya 3 zuwa 5, and that the Jews took counsel together to kill him. Yahuda sun shirya makirci su kashe shi in John chapter 11 verse 53. The first thing was Jesus was hiding himself. Yesu Almasihu sai ya fara ɓuya. Ya ɓoye. First, in John chapter 11 verse 54, Yesu ya ɓoye daga waɗanda ke son su kashe shi. Second, in John chapter 7 verse 1, Yohana Sura 7 aya 1, Jesus was hiding. He no longer walked among the people that wanted to kill him. He was hiding. Yana ɓoyo. The same thing in Mark chapter 7 verse 24 to 25. He went to a certain village and hid himself. Ya je wani ƙauye ya ɓoye kai ne. Because the people were looking for him to kill. So if he come to die, why was he hiding? In ya zo don ya mutu, me yasa yake ɓoyo? That is number one challenge. The second challenge, ƙalubale na biyu, Jesus prayed against the conspiracy of his enemies. Yesu Almasihu ya yi addu'a don Allah ya kare shi daga makircin da maƙiyanai ke shirya masa. He prayed to God. And I'm giving you the verse now. Now. Zan ba ku hujjan yanzu a cikin Bible. In the book of Mark, chapter 14, verses 32 to 46. A cikin Markus, Sura 14, aya 32 zuwa 46. In the Bible, go and read that verse. In the Bible, Mark chapter 14 verses 32 to 46. Markus Sura 14 aya 32 zuwa 46. Jesus prayed.
Yesu ya yi addu'a for God to deliver him from his enemies. Allah ya kare shi daga makircin da maƙiya ne kai masa. How did he pray? We are told in that verse from the beginning. An faɗa mana daga farkon wannan aya, Markus Sura 14 aya 32 zuwa 46. That Jesus took his disciples. Yesu ya ɗauki sahabbansa, 12 disciples, su 12. And he went to a place called Gethsemane. Ya je wani gari da ake ce ma Gethsemane, wani wuri. And he started praying. And he told them, "Wait for me here. Let me go there and pray. And as I am praying, you should also pray along with me." In je zan yi addu'a, kuma in ina addu'a kuma ku yi mini addu'a. Ku yi mini addu'a. He went and he started praying. And he started by saying, sai ya fara addu'a, sai ya fara da cewa, "My soul is very sorrowful, even unto death." Rayuwata tana cikin kunci, kamar ma in mutu. Wait here for me, let me go and pray. And he went and he knelt down, meaning he fell down on his face, sai ya yi sujada. And he prayed to the Almighty God, sai ya fara addu'a ga Allah. And he said, "Abba," meaning Father, Ubangiji, "if it is possible, ya Allah, in yana yiwa gare ka, save me from death. Allah ka kare ni daga mutuwa. Ga suna suna shirya min makirci su kashe ni." Why was Jesus praying for God to save him from death? Remove this cup of death from me. Let this cup pass by me. Don't allow this cup of death to touch me. Ya Allah, kada ka bari wannan mutuwa ta riske ni ga hannun wa'annan maƙiya. Nevertheless, not as I will, but let thy will be done. Amma Allah, ba yadda ni so ba Allah, yadda ka so. In ka ga dama ka bar ga hannunsu su kashe ni, in ka ga dama ka cece ni. He has given the choice to God, meaning he has submitted himself to God. Ya miƙa kansa ga Ubangiji, because Jesus and all other prophets always submitted themselves to God, to the authority and decision of God. Annabawan Allah baki ɗayansu suna miƙa decision ɗinsu ga Ubangiji. Just as Jesus said in John chapter 5 verse 30, kamar yadda Yesu ya faɗa a John chapter 5 verse 30, Sura 5 Yohana aya 30. "On my own authority I can do nothing." Ni ban iya yin komi da kaina. As I hear, I judge. Kamar yadda ni ji haka nake hukunci. And my judgment is just. Kuma hukunci na ya zama gaskiya. Because I seek not of my own will. Domin ni ba da neman yadda ta. But I seek the will and the authority of the God that sent me. Amma ina neman yardar wannan Ubangijin da ya aiko ni. So he always seek the will of God. That is the reason why he said, "Not as I will, but let thy will be done." Abin da ka ga dama Allah ka yi, if it is possible. And Jesus said in Matthew chapter 19 verse 26, "With God all things are possible." Meaning there is nothing that is impossible as far as God is concerned. Ba abin da ya gagari Allah. That was the prayer. And after Jesus left, when he finished the prayer, you know, the first part of the prayer, he came back and met his disciples preaching. Yeah, but sleeping. Ya zo ya isko sahabbansa suna bacci. That shows that the prayer was in the middle of the night. Tsakiyar dare na yayi wa ga addu'a da sallah. And he said, "Rise. Why can't you stay with me and pray?" Ku tashi, ku yi addu'a, lest you enter into temptation, ko ku shiga cikin wani yanayi na bakin ciki. That was the first part of the prayer. The second part of the prayer is in the book of Matthew chapter 26, verses 36 to 44. Addu'a ta biyu ta ƙarfafa waccan tana cikin Matta Sura 26 aya 36 zuwa 44. The Bible says Jesus prayed for God Almighty to save him from death. And he went with his disciples and he fell down on his face.
Ya yi addu'a Allah ya kare shi daga mutuwa, Allah ya hidda wannan makirci daga gare shi. He said, "Oh God, remove this cup of death from me." Ya Allah, ka kare ni daga wannan mutuwa. Allah, ka taimake ni Allah. Kakka bari su kashe ni. Remove this cup of death from me. Ka cire wannan mutuwa daga gare ni. But not as I will, let your will be done. Which shows that it was not the will of the Almighty God. And if Jesus knew that it was the will of the Almighty God for him to come and die, da Yesu Almasihu ya sani umarnin Allah ne ya turo shi a kashe shi, he wouldn't have prayed for God to save him. Wallahi da bai yi addu'a Allah ya kare shi ba, don ya san abin da ya zo ya yi kenan. Ya sani plan ɗaya Allah ne. He cannot move away from the plan of God. Ba zai kauce daga plan na Ubangiji ba on him. On him. So we are asking the Christians, if the purpose of the coming of Jesus was to die for the sins of men, why was he praying for God to save him from death? Ku bani ansa. In Yesu, Kiristoci sun ce Yesu ya zo ne don ya mutu domin laihinsu, ya zo ne ya mutu, ya zo ne a kashe shi, that there was a contract in heaven, there was agreement and contract in heaven, cewa akwai agreement, yarjejeniya between Jesus and God, tsakanin Yesu da Ubangiji, that Jesus will come and die for the sins of men, cewa Yesu zai zo ya mutu ga zanuban mutane, that God could not forgive, wanda Allah ya ce ba zai yahi ba, kamar yadda suka faɗi, sai ya kashe mutum. Ritualism kenan wa. Why was Jesus praying for God to save him from death? Me yasa Yesu yake addu'a Allah ya kare shi daga mutuwa? To, I know that you don't have that answer. Wallahi ba ku da answer. But let me give you some answer. Amma bari in ba ku. It was the belief of the Jews, yadda Yahudawa ne, that any person that claimed to be a prophet whereby he was not a prophet, duk wanda ya yi da'awar cewa shi annabi ne alhali ba annabi ba ne, his punishment is death. Hukuncinsa shine kisa. And any pretender or fake prophet should be put to death according to their law. Ga dokarsu, duk wanda ya karya annabta alhali ba annabi ba ne, kashe shi akai. This evidence is in Deuteronomy chapter 18 verse 20. Wannan hujja tana cikin Kubewar Shari'a Sura 18 aya 20. This evidence is in the book of Deuteronomy chapter 13 verse 5 also. Kuma tana cikin Kubewar Shari'a Deuteronomy chapter 5, chapter 13 verse 5. Sura 13 aya 5. And this evidence is in the book of Leviticus chapter 24 verse 16. Kuma wannan tana cikin Leviticus Sura 24 aya 16. That a blasphemer, the punishment of a blasphemer is death. Hukuncin blasphemer, wanda yawa Allah ƙarya ko ya zagi Allah, a kashe shi. Deuteronomy 18 verse 20 kuma, Kubewar Shari'a Sura 18 aya 20 ta ce, any person that said what God has not commanded him to say and claimed to be a prophet should be put to death. Duk wanda ya faɗi ba abin da Allah ya faɗi ba, ya ce Allah ya aiko shi, kuma ba Allah ya aiko shi ba, ya ce shi annabi ne, kuma ba annabi ba ne, Bible ya ce a kashe shi. And it's also in Deuteronomy chapter 13 verse 5. Kuma yana cikin Kubewar Shari'a Sura 13 aya 5. And also in Act of the Apostle chapter 21 verses 22 to 23. A cikin Ayyukan Manzanni Sura 21 aya 22 zuwa 23. The Bible says, Bible ya ce, if a man has committed a sin worthy of death, idan mutum ya aikata laihi na ya cancanci a kashe shi, and his body is being put on the tree, an ka sa jiki ne aka gicciye shi, the body shall not remain throughout on that day on the tree. Kada a bari jikin ya yi wurin har zuwa yamma, but it shall be removed, a cire shi. For he that is hung is cursed by God, is under the curse of God. Wanda duk an karata yi, tsinanne ne, la'ananne ne ga Allah. Therefore, the Christians did not believe in Jesus. They did not believe him to be a prophet from God. Yahudawa, the Jews also, the Jews of his time did not believe Jesus to be a prophet of God. Ba su yadda Yesu annabin Allah ba ne.
Sun ce ƙarya ya kai. That was the reason why they rejected him in John chapter 1 verse 11. A cikin Yohana Sura 1 aya 11. They rejected Jesus and they planned to kill him. Shi ne sa suka ce Jesus had to be killed. He was a blasphemer. The same thing in John chapter 10 verse 30, 31 to 33. Or John chapter 10 verse 30 to 33. When he said, "I and the Father are one," they misunderstood him. Ba su fahimce shi ba. And they say they wanted to stone him to death. Suna son su jehe shi. Jesus said, "For which of those statements? For why do you stone me? Why do you want to kill me?" They say, "For a good work we stone you not. But you, a blasphemer, being a man, you wanted to claim to be God. Kana so ka nuna kai Allah ne?" Kaga ƙaryar da suka yi mai. Suka kashe shi. Suka shirya makirci su kashe shi. So it was because of this they believed that if Jesus died on the cross, sun ce in sun samu damar kashe Yesu, it means that Jesus was a fake prophet. To ba annabin gaskiya ba ne. And that was the reason why Jesus was praying for God to absolve him, to save him. Shi ne sa Yesu ke addu'a. Sun kira shi annabin ƙarya. Kenan in sun samu damar kashe shi, gurinsu ya cika. Don gurinsu ya cika. Da ba annabin ƙarya ba ne, to ba zai mutu akan cross ba. So that was the reason why Jesus prayed. Shi a dalilin da Yesu ya yi addu'a. Now, did God answer the prayer of Jesus or not? Shin Allah ya karɓi addu'a Yesu ko bai karɓa ba? If God accepted the prayer of Jesus, in Allah ya karɓi addu'ar da Yesu ya yi, Allah ya kare shi daga mutuwa, then Jesus will not die on the cross. Ba zai mutu akan cross ba. But if God rejected the prayer of Jesus, in Allah ya ƙi karɓa addu'a Yesu, then Jesus has to die on the cross. Dole a kashe shi ya mutu. Now, we ask the Christians, did God answer the prayer of Jesus or did God rejected the prayer of Jesus? The Christians say God rejected the prayer of Jesus. He did not die on the cross. He died on the cross. Allah ya ƙi karɓa addu'ar Yesu don an kashe Yesu. To ƙarya ne. Bible ya ce Allah ya karɓi addu'ar Yesu kuma ba a kashe shi ba. How did God answer the prayer of Jesus? Yaya Allah ya karɓi addu'ar Yesu? Read the book of Luke chapter 24. Ku karanta Luka, chapter 24. Sura, Luke chapter 22, Sura 22. Verses 36, verses 39 to 44. Sura 39 zuwa 44. Luke chapter 22, verses 39 to 44. Luke chapter 22, verses 39 to 44. Luka Sura 22 aya 39 zuwa 44. Jesus went to a place called Mount Olive, ya je wani mountain, wani tsibiri, along with his disciples to pray for God Almighty to deliver him. The second prayer, the third prayer, ya je ga wannan tsibirin, ya yi addu'a Allah ya kare shi. And the Bible says Jesus stopped his disciples and he asked them to pray not to enter into temptation. What was the temptation? The temptation was that their own personal beloved one, Jesus, should be killed. Don an kashe shi, to su suna cikin wani yanayi, to su ma su yi addu'a kada a kashe shi. And Jesus prayed that the cup of death should be removed from him. Ya Allah, ka kare ni daga wannan mutuwa, ka a kashe ni. And when Jesus was praying, a lokacin da Yesu yake wannan addu'a, he was sweating profusely because of the effectiveness of the prayer. Wallahi yana gumi, gumi na karyo masa saboda seriousness na addu'a, yadda ya miƙa kansa ga Ubangiji, yana groaning, weeping da kuka. And because of the seriousness of that prayer, saboda seriousness na wannan addu'a da yake yi, ƙarfin wannan addu'a, instantaneously, nan take, God sent an angel to him. I am reading your Bible. Luke chapter 22, verses 39 to 44.
Bible ɗinku ne nake karatu, Luka Sura 39, a Sura 22 aya 39 zuwa 44. God sent an angel to Jesus because of the seriousness of prayer, of the prayer of Jesus. Gashi yana kuka, yana weeping, and he was sweating, kuma yana gumi, that his sweat, har guminsa, was about to be changed to blood. Har yayi kusa komawa gudan jini because of the seriousness of the prayer. Saboda addu'a, kaihin addu'a da kukan da yake yi. Ga Bible nan, ku buɗe gidanku, office ɗinku, ku diba. If you don't have Bible, Google it and see how Jesus prayed effectively for God to save him from death in the hands of his enemies. Ku ga yadda Yesu ya yi addu'a, Allah ya kare shi daga mutuwa ga hannun maƙiyansa. And God sent an angel to him to strengthen him. Allah ya aiko mala'ika ya ƙarfafa shi, to give him courage. Whenever God sent an angel to his chosen and anointed man, he sent him to give him good news, not bad news, to inform him that his prayer had been accepted, to comfort him, to comfort him. Duk lokacin da mutumin kirki, annabin Allah, yake addu'a, Allah ya aiko mala'ika zuwa gare sa, to ya zo mai da labari ne mai daɗi. That was the reason why the angel come and strengthened Jesus to give him that confirmation that his prayer was accepted, domin ya bashi tabbatan cewa addu'arsa Allah ya karɓa. Why did God send this angel to Jesus? Me yasa Allah ya karɓo, ya aiko wannan mala'ika to Jesus? The Bible tells us, go and read the book of Psalm chapter 34 verse 7. Ku karanta Zabura Sura 34 aya 7 in your Bible, a cikin Bible ɗinku. The Bible says in Psalm 34 verse 7, Zabura Sura 34 aya 7, that the angel of God encamp upon those that are righteous. Mala'ikun Allah suna tare, suna zama tare da waɗanda mutanen kirki, those that have the fear of God, waɗanda masu tsoron Allah daga cikin annabawa. In order to deliver them from their trouble, domin su kare su daga cikin kuncin rayuwar da sun ka samu kansu. Have you remember, kun tuna the story of Shadrach, Meshach and Abednego? Kun tuna labarin mutane guda uku, mutanen kirki, Shadrach, Meshach and Abednego, in the book of Daniel chapter 3 verse 28, a cikin Daniel, cikin Bible, Sura 3 aya 28, when Nebuchadnezzar, a lokacin da Nebuchadnezzar took them and cast them into the fire, ya ɗauke su ya jefa cikin wuta in order to kill them because they do not acknowledge him as their God, don ba su yarda Bukta Nasar Ubangiji su bane, Bukta Nasar yasa aka jefa su cikin wuta. And God sent an angel instantaneously. Allah ya aiko mala'ika to save them and deliver them, ya kare su. And they came out of the fire unaffected, suka hito daga cikin wannan wuta ba tare da wata damuwa ba. And Nebuchadnezzar responded, "Blessed be God of Shadrach, Meshach, and Abednego for sending an angel to deliver his people in order to confirm the existence and the unity of God." Yace albarka ta tabbata ga Ubangiji, Ubangijin Shadrach, Meshach and Abednego da ya turo mala'ika domin ya ceci wa'annan mutane kuma ya tabbatar da cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. The angel came to comfort them. The same thing with Abraham, Annabi Ibrahim. According to the Quran, he was cast into the fire. Allah ya jefa shi cikin wuta. And God delivered him out through his angel. Allah says, "Qulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim." We said, "Oh fire, be cool and air conditioned to Abraham." Ki zan mai sanyi mai sanyayawa zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. So Jesus prayed and God sent an angel to him. The same thing, Zachariah prayed for a child. Annabi Zakariya ya yi addu'a Allah ya bashi ɗa, Allah ya aika mala'ika zuwa gare shi. It's mentioned in the Bible. Luke chapter 1 verses 13 to 15.
A cikin Luka game da haihuwar Yesu, Annabi Yahaya, the same thing cikin Qur'ani. Fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya. The angel called Zechariah when he was praying in the chamber, and he was given the good news through the angel of a son called John before he was born. His name was given, pronounced. So whenever an angel come to a righteous person, he came to bring good news that God has answered his prayer. Duk lokacin da mala'ika ya zo wajen mutumin kirki, annabin Allah, to mala'ikan na ya zo ya bashi good news, labari mai daɗi, cewa addu'arsa an karɓa. And the angel that visited Jesus when he was praying for God to save him from death, mala'ikan da ya zo inda Yesu don ya tabbatar ma Yesu addu'a ta yi Allah ya karɓa, shine mala'ika Jibril. Therefore, the prayer of Jesus was accepted by God. And if you don't believe that, read the statement of Jesus in the book of Matthew chapter 21 verse 22. A cikin Matta Sura 21 aya 22, Jesus said, Yesu Almasihu ya ce, "Whatever things you ask from the Almighty God, as long as you believe in your prayer, God will always accept that prayer. He will respond to you." Duk abin da ka tambayi Ubangiji na biyan buƙata, in dai har ka yi imani da wannan addu'a, kuma ka yi imani da Allah, God will accept that prayer. Allah zai karɓa. And also, you know, in John chapter 11 verse 41 to 42, a cikin Yohana Sura 11 aya 41 zuwa 42, Jesus said to God, ya ce, "Ya Allah, I pray. I know that you accepted my prayer and you always hear my prayer. Whenever I pray, you always accept my prayer. But because of the people that stand by, I pray that they may believe that you send me." Allah, ina addu'a kuma kana karɓa addu'a ta, kuma na san dole da ni addu'a kana karɓawa. Therefore, God accepted the prayer of Jesus for him to be delivered, to be saved from death. The last verse is Hebrew chapter 5 verse 7. Aya ta ƙarshe da zan kawo muku tana cikin Hibrawa cikin Bible Sura 5 aya 7. In your Bible, a cikin Bible ɗinku. And I quote, "For Jesus in the time of his flesh," Yesu Almasihu a lokacinsa yana raye, he offered up prayer and supplication. Ya yi addu'a, ya yi addu'a da sallah unto God that was able to save him from death, ga Ubangijin da zai kare shi daga mutuwa, with strong crying and tears, yana kuka yana hawaye. And his prayer was accepted by God. Allah ya karɓi addu'a Yesu Almasihu. His prayer was accepted. Jesus offered up prayer and supplication. Yesu ya yi addu'a da sallah to God that was able to save him from death, ga Ubangijin da zai kare shi daga mutuwa, cewa Allah ka kare ni daga mutuwa. And his prayer with strong crying and tears, yana kuka da hawaye. And his prayer was accepted by God. Allah ya karɓi addu'arsa. To in Allah ya karɓi addu'ar Yesu kada ya mutu, ya za ku ce an kashe shi? In Allah ya karɓi addu'ar Yesu kada a kashe shi, kada a kashe shi akan cross, ya za ku ce an kashe shi? You either accept or reject. It is your own problem. It is your own cup of tea, cup of shayi. It's not our problem. Ours is just to preach to you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. You wait for the next cassette to add another evidences that Jesus did not actually die on the cross, with other historical evidences and biblical or scriptural evidences. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Alhamdulillah.